Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaba Buhari ya ce yana sane da wahala da halin kunci da 'yan Najeriya suke ciki. Har wa yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Buhari ya ce sam baya goyon bayan tsarin zaɓe na 'yar tinke ko malam bayan malam. Sannan za ku ji cewa kimanin ƙungiyoyin siyasa 101 ne ke neman INEC ta yi musu rajistan zama jam'iyyun siyasa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙungiyar ECOWAS ta yi watsi da tayin mulkin sojoji na shekaru 5 a ƙasar Mali. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, tawagar Super Eagles ta sauka ƙasar Kamaru gabanin gasar AFCON ta shekara ta 2021. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Laraba ya ce yana sane da wahala da halin kunci da 'yan Najeriya ke fama da shi wajen ciyar da iyalansu a ƙarƙashin mulkin shi. Shugaba Buhari, wanda ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa ta musamman da ya yi da gidan talabijin na Channels, ya ƙarfafa wa al'umma gwiwa da su rungumi aikin noma. Yayin tattaunawar, Shugaba Buhari har wa yau ya yi magana akan wasu manyan batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki, siyasa da sauransu. Ya kimanta ayyukan gwamnatin shi tun bayan hawan shi karagar mulki a shekara ta 2015, musamman a muhimman ɓangarori uku da suka hada da tsaro, haɓaka tattalin arziki da yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban ƙasan har wa yau ya yi imanin cewa an samu ci gaba kuma gwamnatin shi tana ci gaba wajen haɓaka tattalin arziki duk da matsalar rashi da ƙasar take fama da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ƙarara ya bayyana cewa shi baya goyon bayan tsarin zaɓen 'yar tinke wajen zaɓen 'yan takara a jam'iyyun siyasa. Idan za a iya tunawa dai, ƙin sanya hannu a ƙudurin dokar zaɓen da aka yi wa gyaran fuska da shugaba Buhari ya yi ya janyo ɗimbin cece-kuce daga ɓangarori daban-daban. A baya, Majalisar Dattawa ta yi barazanar yin amfani da ikon da doka ya bata wajen amincewa da ƙudurin ya zama doka kafin daga bisani kuma ta janye. Da yake magana dangane da kin rattaba hannun shi akan kudirin, shugaba Buhari ya bayyana cewa ya kamata a ce akwai zaɓi wajen fidda 'yan takarar zaɓe, yana mai cewa yin amfani da tsarin 'yar tinke ko malam mayan malam kawai ba demokuraɗiyya ba ne. Har wa yau, shugaba Buhari ya buƙaci matasa da kar su sa rai gwamnati za ta ba su ayyukan yi bayan kammala karatunsu. Da aka tambaye shi game da zaɓen shekara ta 2023, Buhari ya ce shi ba damuwar shi ba ne, a inda ya ƙara da cewa ba zai bayyana wa yake so ya gaje shi a shekara ta 2023 ba. Iyalan direban taksi ɗin nan Sadiq Abdullahi Karafa da ake zargin soji da kashe shi sun maka rundunar sojin a gaban kotu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ana zargin cewa jami'an soji da ke aiki da runduna ta musamman ta Operation Safe Haven a jihar Plateau waɗanda aka girka su a kasuwar Farin Gada sun yi wa marigayin duka da ya yi sanadiyar mutuwar shi ranar 11 ga watan Satumban shekara ta 2021 bayan dawowar shi daga ƙaramar hukumar Mangu ƙasa da rabin kilomita zuwa gidan shi. Duk da cewa shalkwatar rundunar ta bakin mai magana da yawunta Mejo Ishaku Taka ta yi alkawarin bincike tare da gano waɗanda suka aikata ɗanyen aikin, to amma kawo yanzu shiru kake ji. A wata takardar shigar da ƙara ɗauke da sa hannun magatakardar babbar kotun tarayya da ke Jos, masu shigar da ƙarar da suka haɗa da matar mamacin mai suna Sa'adatu Sabi'u da yaranta da mahaifiyar mamacin mai suna Mama Yohanasu Adamu sun buƙaci kotu ta bi musu kadin kisan wanda ke ɗauke da nauyinsu. Masu shigar da ƙarar har wa yau sun buƙaci kotu ta ayyana kame, tsarewa tare da azabtar da marigayin da cewa take hakkin shi ne na rayuwa. Har wa yau sun buƙaci kotu ta tilasta wa waɗanda ake ƙaran da su haɗu su biya diyyar naira miliyan 250 akan mamacin da ke ɗaukan nauyinsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta bayyana cewa wajibi ne a bisa doka yi wa ƙungiyoyin siyasan da suka cancanta rijistan jam'iyyun siyasa. Kwamishina a hukumar ta INEC kuma shugaban sashen watsa labarai da wayar da kan al'umma Festus Okoye ne ya bayyana hakan yayin wata zantawa da jaridar Daily Trust. Wannan kuma yana zuwa ne yayin da ya ce kimanin ƙungiyoyin siyasa 101 ne suka shigar da buƙatar su ga hukumar na yin rijistan zamowa jam'iyyun siyasa gabanin babban zaɓe na shekara ta 2023. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da shekaru 2 bayan da hukumar ta INEC ta soke rijistan kimanin jam'iyyun siyasa 74 a bisa dalilin rashin taɓuka komai a zaɓen shekara ta 2019. A saboda haka Mr. Okoye ya ce yi wa ƙungiyoyi rajista da kuma soke rajistan wasu jam'iyyun abu ne da ke ƙunshe a dokokin ƙasa kuma halal ne. Ƙungiyar Ohanaeze mai kare muradin al'ummar Ibo ta bayyana matsayinta kan umarnin da haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB ta bayar game da haramta taken Najeriya da cin naman shanu a kudu maso gabashin ƙasar nan. Kakakin ƙungiyar Ohanaeze Dr. Alex Ogbonnia ya ce da hukuma ƙungiyar IPOB take yi ba da ɗaukacin al'ummar Ibo take yi ba, saboda a tarukan Ibo suna iya fara taro su kuma kammala ba tare da rera taken ƙasa ba. A cewar Ogbonnia, hukuma tana da dama ta bi wannan umarnin ko kuma ta watsar da shi. Game da batun hana cin naman shanu daga arewacin Najeriya kuwa, ƙungiyar ta Ohanaeze ta ce bin wannan umarnin na ganin dama ne, saboda kowa na da zaɓin cin naman shanun arewaci ko ƙin ci. Kwamitin Sulhu na Jam'iyyar APC na ƙasa ya gana da gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya da tsohon gwamna Sanata Danjuma Goje a Abuja a wani mataki na samar da maslaha kan rashin fahimta da ke tsakaninsu. Wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labarun gwamnan jihar Gombe Ismaila Uba Misilli ya fitar ta ce taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin tsare-tsare na riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC na ƙasa kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da sauran jigajigan jam'iyyar da suka hada da tsohon kakakin majalisar wakilai Honorable Yakubu Dogara da sanatoci da tsoffin gwamnoni. Sanarwar ta ƙara da cewa taron ci gaba ne na wanda aka yi tun farko a Gombe, inda kwamitin Abdullahi Adamu ya tattauna da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da sauran manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da nufin magance ƙorafe-ƙorafe da rashin jituwa da suka taso daga zaɓukan jam'iyyar da aka kammala a jihar kwanan nan. Wannan sulhun na zuwa ne bayan da aka kwashe watanni ana kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin biyu, lamarin da a wasu lokuta ya kai ga fito na fito tsakanin magoya bayan su. To sai kuma labarin ƙetare. Mai shiga tsakani na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a Mali, Jonathan Goodluck, ya ce ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma CEDEAO ba za ta amince da jadawalin da sojoji suka gabatar da cewa sai bayan shekaru 5 ne za a mayar da Mali ƙarƙashin cikakken tsari na demokuraɗiyya ba. Goodluck Jonathan ya yi wannan gargaɗi ne lokacin da yake ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Mali, Kanar Assimi Goita, ranar Laraba a birnin Bamako, gabanin taron da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka za su gudanar a birnin Accra na ƙasar Ghana a ranar Lahadi mai zuwa, kamar dai yadda majiyoyi suka sanar. Bayan tattaunawar da aka yi ta tsawon sa'o'i 2 tsakanin tsohon shugaban na Najeriya Goodluck Jonathan da Kanar Assimi Goita, babu dai wata sanarwa da ɓangarorin biyu suka fitar da ke yin ƙarin bayani dangane da abubuwan da suka tattauna a kai. To sai dai a lokacin da yake ganawa da jami'an diplomasiyyar ƙasashen ƙetare a birnin Bamako, Jonathan ya ce shirin riƙon ƙwaryar shekaru 5 da sojojin suka gabatar abu ne da ya zarta wa'adin zaɓaɓɓen shugaba a ƙasashe kamar Najeriya, a saboda haka ba zai samu karɓuwa ba. Gabanin taron da shugabannin na ECOWAS da A yi a ranar Lahadi mai zuwa. Tuni ministan harkokin wajen Mali ya ziyarci wasu ƙasashen yankin da suka hada da Cote d'Ivoire, Burkina Faso da kuma Saliyo, inda a nan gaba zai je Najeriya da kuma Algeria don gabatar da dalilansu na neman shekaru 2. To sai kuma labarin wasanni. A daren ranar Laraba tawagar 'yan wasan Super Eagles sun sauka a ƙasar Kamaru kwanaki 4 gabanin fara gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2021. Za a fara gasar ne a ranar Lahadi, wato 9 ga watan Janairu, inda Super Eagles ɗin za ta fara nata wasan a ranar 11 ga watan Janairu. Najeriya za ta fafata da ƙasar Masar, Sudan da kuma Guinea Bissau a rukunin da. A wani labari na daban, kocin Aston Villa Steven Gerrard ya kira Philippe Coutinho na ƙungiyar Barcelona wanda suka buga tare a Liverpool da ya amsa buƙatarsa ta zuwa Villa buga masa wasa. Lazio ita ta Italiya kuwa ta fara tattaunawa da Liverpool kan duba yiwuwar ɗaukar Divock Origi da kwantiraginsa ke karewa a ƙarshen kaka. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.